To, duk da lokacin ba mai yawa ba ne, amma za mu yi wa ɗan zaman ko 'yan nasihar take kaɗan, saboda akwai wasu abubuwa da aka gigita mana tunaninmu bayan littafin da Manzon Allah ya zo da shi, aka ɗauke tunanin mutane zuwa wani abu. Wani abun nan kuwa a zahiri kullum muna yi, muna ganin Allah ne ya ce mu yi, amma lamari kuma ya zama ba shi da amfani a gare mu. Wani abu a cikin karatu zan shigar da shi. To kuma kamar yadda Bahaushe ya ce fa, kowane gauta ja ne, sai dai in ba sa shi a rana ba.
Gaskiya.
Ashe wanda kaga yayi ja, wanda kaga yayi korai, ka je ka aje koren a rana, shi ma zai zama ja ɗin.
Haka.
Abinda wannan karin magana yake nufi, matuƙar ɗan adam yana zargin wani, ko shugaba ko mai mulki ne ko wane ne, da rashin adalci, shi wannan ɗin da za ka kai shi gurin za ka gane shi ma ja ne.
Gara wancan na
Abinda zai kila ma gara wancan ja alaramma. Ayar farko jama'a, adalci na ƙarshe da Allah ya wa bayinsa, har ake samun ka yi abin da zai amfane ka. Mafi yawancinmu muna ganin kamar addini Allah ya takura mana, ya cinye mana lokacin rayuwa, kuma labarin wallahi ba haka yake ba.
Gaskiya.
Ga wani misali da Allah ya kawo cikin Ƙur'ani. Ya ce walaƙad atainaka sab'an.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
تمدن.
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى.
Jama'a, a harka addini akwai wani adalci da Alƙur'ani ya faɗa, wanda shi Allahn da ya halicce mu ya mana wannan adalcin. A cikin awa 12 na yini, ka haɗa da awa 24 na kwana ɗaya, ka cire lokacin da kake wa Allah ibada da lokacin da kake sharholiyarka kana hidimar gabanka. Wataƙila da za ka yi tunani za ka ga a'a, ashe fa labarin yadda kake zato ba haka yake ba. Walaƙad atainaka sab'an minal masani. Allah ya ce haƙiƙa kai ɗan adam mun baka wata bakwai irin wadda ake maimaitawa, amma kuma mun haɗa ka da wani aiki. Wal qur'anal azima.
Haka yake.
Mun haɗa ka da Alƙur'ani mai girma. A cikin bakwan da ake maimaitawa, ɗan adam duk musulmi ne kai, Kirista ne kai, ba maguje ne kai, ba Yahude ne kai, kana maimaita wannan bakwai ɗin tun ran da mahaifiyarka ta haife ka har ka bar duniya. Ba iya musulmi ake magana ba. Wannan bakwai duk duniyar da ka je ita kenan guda ɗaya. Yau muna Lahadi 8 ko 7?
7 ga wata.
To da za ka lissafa daga nan zuwa Asabar zai baka kwana nawa?
7.
Zai baka 7. Idan ka ce 8, me ya dawo? Lahadi ce ta dawo.
Za a ce ta dawo ƙwarai ku, insha Allah.
To muna da kwana 7 duk duniya inda Allah ya halicci ɗan adam yana da wannan lokacin. To da aka haɗa mu da Alƙur'ani, tambayar shine a awa 12 na yini, Allah cewa yayi mu dinga karatu da ibada a cikin awa 12, ko ya keɓe mana wani lokaci? Idan ka kalli adalcin da Allah ya maka, ya keɓe mana wani lokaci na musamman wanda ba shi da yawa. Lokacin da kake rayuwarka, kake holewa, kake harkokinka, ya ninka lokacin ibada sau 10.
Gaskiya ne.
Ga misali za mu bayar. A cikin lokacin nan da Allah ya baka, ya fitar maka da lokuta da yawa kashi-kashi. Daga ciki akwai waja'alna naumakum.
وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا.
Ya ce waja'alna naumakum subatan, mun sanya bacci ya zamo, baccinku ya zama hutu a gare ku. Dala idan mutum ya kwanta, Minti nawa yake yi ya tashi?
Sai dai awa nawa.
Sai dai awa. Dan Allah, idan ka tashi za ka yi sallah, awa nawa kake kafin ka gama azahar?
Sai dai minti.
Sai dai minti.
Ƙwarai da gaske.
Kaddara mu minti 15. Amma yanzu in ka kwanta bacci ka buɗe baki, kana iya yin awa 7.
Ƙwarai da gaske. Tun 9 in ya kwanta sai ƙarfe.
Yanzu da Allah, in ba lalacewa irin taka ba, har za a ce wannan ɗan lokacin da Allah ya ce ka keɓe ka ibada, har sallah ta zo ta riƙa wuce ka? Ya baka awa kaza a lokacin da za ka yi bacci, ya baka minti kalilan a lokacin da za ka yi ibada. Bayan ya ce waja'alna naumakum subatan, ku je ku huta ku shakata, sai can ƙarshen ayar sai ya ce waja'alnan nahara ma'ashan, kuma mun sa yini lokacin neman abinci. Yanzu da Allah, in ka je kasuwa, minti nawa kake dawowa saboda ibada?
Sai dai awanni wani.
Yanzu wani ba in ya sammako, rana bata fito ba, sai an daina ganin ta zai dawo.
Ƙwarai da gaske.
Amma a cikin wannan lokacin da zaka ce da Allah ya zo ya ɗauki karatun addini na minti 30, gani zai an takura masa.
Ci mai lokaci.
To wancan lokacin da ka ci kai na waye? Ba na Allah ba ne maka uzuri? Amma da irin wannan ratar, yanzu mun cire lokacin bacci da Allah ya ba mu, mun cire lokacin da za mu nemi kuɗi da Allah ya ba mu. Wannan duk yana daga cikin freedom, yana daga cikin 'yancinmu. To akwai wasu lokutan idan kai makiyayi ne, ya baka lokacin da zaka kore shanu. Da Allah, ka taba jin makiyayi ya tafi minti 10 ya dawo da shanu ya ce ya gama kiwo?
Ina.
Walakum.
ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون.
Walakum fiha jamalun, kuna da kyan gani a cikin dabbobinku kun tafi kiwo. Hina turihuna wa hina tasrahuna, lokacin da kuke dawowa ku huta da lokacin da kuke sakin dabbobi don tafiya kiwo. Da Allah, makiyayi in ya saki dabba, awa nawa yake ya dawo? A lalace awa 10.
Ƙwarai. Tun da ƙarfe 9 in ya sake ta sai da
Tun 9 in ya sake ta, wani sai dare.
Ƙwarai kuwa, insha Allah.
Yanzu a cikin wannan lokacin kuma minti nawa kake wa Allah ibada a wannan lokacin? Wani yanci ne Allah bai baka ba?
Wani ma baya yi ibada.
Wani ma baya yi. To ai shine nake so in zo a ƙarshen bayanin. Yanzu a matsayinka na ɗan adam, ka je gaban Allah ya ce ya Ƙur'ani, ka ce baka iya Ƙur'ani ba. Kai yanzu dan Allah, idan akwai shugabannin yan wuta, bai kamata a naɗa ka ba? Da fa Allah halittar mu ya ce kullum tun da garin Allah ya waye, misali, sallah za mu ta yi har magariba, kuma wanda bai ba sai ya sa shi wuta. In fa baka yi ba sai ya sa ka wuta. Yanzu an cire maka lokacin bacci, an cire maka lokacin kasuwa. In kai makiyayi ne, an cire ma lokacin me?
Kasuwa.
Kiwo.
Ƙwarai, manomi haka.
To da sauran lokaci. Akwai lokacin da zaka ci abinci, minti nawa kake yi? Kulu washrabu ya ce.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Lokacin da ka sa abinci gaba, a lalace ko da kana da saurin loma da babban loma, za ka iya yin minti 10.
Gaskiya.
Amma sallah mai raka'a huɗu, ban yi tunanin za ka yi minti 10 ba. Idan liman ɗin ma ya cika tsawaita karatu, cewa za ka yi wannan liman ɗin ka daina bin sa.
Amma kamar ya sama ne da hatta waye waye.
Ba ma da azumi, hatta waye ake wasu alarama yan tarawihi. Wani irin yanci ne bai baka ba Allah? Har yanzu da sauran yancin lokaci. Wato abin da nake so mu gane, rayuwar da Allah ya mana, idan muna da awa 12 a yi ne kakaf, ibadar da muke wa Allah ba ta fin awa 2.
Ba ta kaiwa ma.
Ba mata, sai mai imani ne ma zai ɗau Ƙur'ani yana karantawa awa 2.
Tsakani da Allah.
To ƴan uwa makaranta Ƙur'ani, akwai wanda fa ya aje lokacin kasuwar, ya aje lokacin kiwon, ya aje duk wani lokaci, Ƙur'ani ya sa gaba. In kaga ya aje, sai inda ƙoƙarinsa ya ƙare. Amma kuma ka zo ka karanta Ƙur'anin, kai faɗa da Ƙur'ani, wani ɗan asara yi kai ka? A rashin sanin yancin ka ba fa Allah ne ya ɗora maka wannan ba. Yanzu ga manzon Allah da Allah ya aiko shi, Ƙur'ani ya sa gaba yana ta karatu, ya aje komai. A'a, ai maguzawa ma da suka ga cewa annabi yau yana waccan kasuwar, gobe yana waccan, ya suka ce ne?
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق.
To ga mai ɗungurungun annabi Muhammadu, ga mai gaba ɗaya manzan Allah da aka aiko da Ƙur'anin. Jama'a, mu lura da wani abu mu nake so mu fito da shi kamar yadda Ƙur'ani ya fito da shi. Annabi yana da lokacin zuwa kasuwa. Idan kai ma'aikaci ne, kana da lokacin aiki.
In manomi ne, kana da lokacin noma. Yanzu idan ka ga mutum ya je gona, zaka ce kafiri ne ya bar karatun Qur'ani?
Ina.
Idan ya je kasuwa, sai ka ce masa kafiri ne ya bar karatun Qur'ani?
A'a.
To manzon Allah sai suka ga cewa a'a, wa qalu ma li hazar rasul, suka ce wannan wani irin manzo ne ya akulu da'ama, gashi yana cin abinci, wa yamshi fil aswaqi. Ka lura da ayar, ba wa yamshi fi suqi ba.
Fil aswaqi.
Aswaqi aka ce, yana yawon zuwa kasuwanni.
Daga wannan zuwa wannan.
Kuma yamshi aka ce ma, yamshi da Da kafarsa.
Da kafarsa. Ƙwarai da gaskiya.
Yanzu malamin unguwa ko ustaz ko shehi, yanzu ka ga ya zo ya ki hawa a daidaita sahu, ya daki sayyada, ya doshi kwari. Malam, ina zuwa? Zan je buɗe kasuwa ta ne. Kuma a ce shine shehin unguwa, a kida humancinka zaka ce ai malam gaskiya bai dace da kai ba. Malam ya kai annabi ne? Ana nuna maka addinin Musulunci addini ne na tawari'u. To yanzu annabi yana yawon aswaq, kasuwa, ya je waccan kasuwar. Wato idan aka ce yawon kasuwa, mai shago a zaune guri ɗaya fa ya fi samun natsuwa da lokaci mai kyau fiye da wanda yau yana Badime, gobe yana Gogori, jibi yana Ɗanbatta, gata yana Wudil, wani lokacin Kagara inda kasuwa bata bushe ba yana Kagara. Da Allah, natsuwarsu da lokacinsu ɗaya ne?
Ba ɗaya ne.
Abinda mu muke fahimta sai mu ga cewa Allah cewa ya mai ta sallah, mu kwana sallah, mu wuni muna karatun Qur'ani, ba haka Allah ya tsara addini ba. Ko da haka zuciyarka ta tsara, ba haka Allah ya tsara shi ba. Yanzu ka cire mu wannan lokutan, ba sai annabi ya dawo daga kasuwa ba sannan zai karantar?
Ƙwarai kuwa.
Kuma in ya dawo daga kasuwa, waje an nana makun su bata shi bata kansa. Ga lokacin kasuwa, ga lokacin bacci, ga lokacin ma wani baccin na rana. Duk Qur'ani ya gaya mana.
Tabbas.
A can Suratul Araf farkonta, Allah ya ce idan kuka kai Allah bango zai iya waƙa min
Na. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا وهم قائلون.
To yanzu kai saboda fitina irin taka, baccin ranar ma baka iya yi, ko ba za ka samu kuɗin ba a kasuwa. Kuma tare da cewa Allah ya baka wannan yancin, ya ce wa kan min ƙaryatin, da yawa akwai alƙaryar da menene, wa kan min ƙaryatin ahlakanaha, akwai alƙaryar da suka yi wa Allah tawaye, Allah ya halakar da su. Faja'ahum ba'suna, bala'in mu ya zo musu, bayatan, cikin dare, aw hum qa'iluna, ko kuma suna bacci rana suna shaƙatawa. A Najeriya mutum nawa ke baccin ranar ma saboda rashin sanin kansa? Yana da yaro ma a shago a kasuwar. Allah ya huci zuciyarka in kana da yaro, ba da kai nake ba. Ya bar yaron ma idan ƙarfe 1 ta yi sallah ya tafi baccin awa 2, yana iyawa?
Ina.
Alhaji Yakubu, kai ka gani, na je wata ziyara ƙarfe 1n dare daga wata unguwa zuwa wata unguwa. Mun kai asuba muna hira, lokacin sallah yayi muna hira. Muna yin asuba na ga an kawo min katifa da fulo, an ce to malam ka kwanta ai bacci. Kuma ni ina tunanin safiya ta kawo abin kari. Wallahi da muka kwanta bacci sai 12 da wani abu, Alhaji Abubakar ya tasa ya ce a tashi azhar. Muka tashi muka yi azhar, wai mun gama cin abinci kuma ya ce to ai sai ka dan ƙara matsewa. Ya ce mu nan ƙasar ai haka muke yi.
To, wanda baka iya ba.
Ai dole a cikin wannan kwanakin wallahi da na koya. Ka je ka gani.
Gaskiya.
Da rana in ka je cikin garin Madina za ka ga cewa duk layuka ga motoci nan kamar tumaki, kamar ba kowa, kowa yana bacci. Kai kuma ɗan a samu ko ba a samu ba da wahala, ko ba kai addinin ba, ba kai baccin ba, ba ka samu kuɗin ba. Saboda wannan yancin, abin da Allah yake gaya mana, ƙoƙarinka da bala'inka da barin addini da ƙin karatu wallahi ba zai sa kai kuɗi ba. Sai ka taso ba kuɗin ba addinin. Idan ka kalli lokutan da Allah ya ba mu mai addini a cikin awa 12, kamar yadda na faɗa, wallahi bai fi awa 2 ba. Ka cire lokacin bacci, ka cire lokacin kasuwa, in kai manomi ne ka cire na zuwa gona, in makiyayi ne ka cire. An ce ka zo kuma kai bacci rana ka huta. Lalla minti nawa za ka yi wa Allah? Wani gurin ma ce liyasta'zinkum allazina malakat
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم.
Kaji wata sabuwa.
Wannan lokacin ma naka ne.
Allah ya fi mu.
Amma idan ka cire waɗannan lokutan, a lokutan sauran 'yan kaɗan ɗin aka ce ka yi karatun Ƙur'ani, aka ce ka yi sallah, ba su ne ayyuka na gaɓoɓi na da kullum ba?
Lalle.
Sadaka, ɗauka kuɗi ka bayar, ai sakunkuna ne yayi yawa.
Ƙwarai kuwa.
Ba ta shi ake ba tukuna. Sai ce liyasta'zinkum allazina malakat aymanukum, waɗanda dama ku ta mallaka su nemi izini a yaushe? Wallazina Lam yablugul hulma minkum, da waɗanda ba su ƙarasa lokacin mafarki ba daga cikin ku, suna 10 ko 10 ko 13 ko 9, sai ce ku sa musu doka.
Hulma minkum. Salasa marrat.
Salasa marratin, lokuta guda uku, min qabli salatul fajari.
Salatul
Duk yadda za ka koya wa yaranka shiga ɗakin ka kafin sallar asuba.
Gaskiya ne.
Na biyu fa?
Hina taba'u.
Wahina taba'una siyabakum min zahira, kaji baccin rana ya dawo.
Ya dawo.
Da lokacin da kuke ɗan ajiye kayanku na lokacin garjin rana, kuna bacci rana, ka sa doka su gane Alhaji Aminu yana bacci yanzu, ƙarfe 1 ta yi, ba a tashi sai 3.
Daidai
In mai maula ya zo ya zage ka ya tafi, kai ka san me kake yi. Da ya zo cewa zai ya wulaƙanta ni da na je har gida daga Rijiyar Lemo na jefa, kuma ni ne dogo mai jan baki. To ko me kake ja, ka shiga uzurinsa. Ko me kake ja, ka shiga uzurinsa. To ‘'ya'yansa ma an ce kar su shiga. Lokaci na nawa kuma? Sai na uku.
Wa min ba'di.
Wa min ba'adi salatil isha, bayan an yi sallar isha an gama komai. Duka wannan yanci Allah ya baka ka huta. Dan Allah, idan ka rasa lokacin da zaka ɗauki aya ɗaya a cikin Ƙur'ani, ran da ka tsaya gaban Allah, dan Allah me zaka ce da Allah?
Gaskiya an samu yanci.
Wani irin lokaci ne Allah bai ba? Yanzu wani kafin rana ta fito ya tafi neman kuɗi, sai ta faɗi zai dawo, kuma ba lallai ya samu ba.
Kuma bai karatu ba.
Kuma ba za ka ba Allah minti 10 ba. Shi yasa Allah ya ce ya kafa doka tun ba mu je lahira ba. Ya ce duk wanda ka ga na sa wuta, ya ce da Annabi kakkace mun komai.
Wala tasal an sahabi.
Wala tasal an sahabil jahim. To yanzu mun yadda duk wanda yake son ya samu kuɗi sai ya je kasuwa. Ka taba ganin mutum ya zauna gida, ya fito ya harɗe a ƙofar gidansa ya dinga addu'a, "Allah ka bani kuɗi"? Ba noma, ba kiwo, ba dako, ba kasuwa, ba leburanci, ya dinga addu'a, "Allah bani kuɗi." Kun taba ganin an yi haka?
Yana ɓata kansa lokaci don yi haka.
Ba muna ɓata kanmu lokaci ba?
Gaskiya.
To ɗauki wani abu da muke cikinsa a yanzu kuma, abin da muke ciki ɗin nan, bala'in da ya dame mu a Najeriya, a kashe yara, a kashe mata, a kashe maza, a kashe 'yan sanda, a kashe sojoji, a kashe 'yan sa kai, a kashe, a kashe, a kashe, ba ɗan da ba a kashewa a Najeriya. Yanzu a halin da muke ciki, ba janar ɗin soja bane ma a hannunsu?
Da matar shi.
Da matar shi ma.
Ƙwarai kuwa.
To abin da muke so, sai mu zauna a masallaci, alaramma ya shiga masallaci, mai jan baki ya shiga masallaci, ni kuma lokacin na shiga shago ina kasuwa, sai su dinga cewa, "Allah ka kawo mana ƙarshen wannan abu." Kuna tunanin ƙarshen zai zo a haka? Addu'a fa tana da dalili. Ja su ji alaramma, wai za su alaka ibadi.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Ku lura da Ƙur'ani zai saita mu. Kun yadda yanzu na je na zauna a ƙofar gidana ina "Allah ka sa in kuɗi, Allah ka sa in kuɗi," dan Allah akwai mai tsammata mun zan yi wannan kuɗin? Ai tun da Annabi ya tafi kasuwa, to ni karan kaɗa miya sai in ƙi zuwa kasuwa, sai kuma in zauna ƙofar gida ina cewa, "Allah ka mai da ni mai kuɗi, Allah ka mai da ni kamar Dangote, Allah ka mai da ni kamar Abdulsamad," amma ba ni da shago, ba na leburanci, ba na noma, ba na kiwo. Kuna tsammanin zan zama haka? Idan ana zama haka, me yasa Allah ya bamu labarin Annabi da kansa ya motsa? Motsin shi zai kai ka ga nasara. To ku lura da wannan ayar. Allah ne ya ce wai za su alaka ibadi, idan bayina sun tambaye ka anni game da ni, fa inni qaribun, wato ina dab da su, ujibu da'awatar da'i, nakan karɓa roƙon mai roƙo in ya roƙe ni. To da nan ayar ta tsaya, ba mu da buƙatar sharaɗi. Sai Allah ya kafa sharaɗin da muka ƙi yadda da shi, muna cewa kuma addu'a zalla za mu yi. Sharaɗi na biyu da Allah ya ɗora mana ba za mu yi aiki da shi ba. Sai ce Falyastajibu li. Ka tambayi masana Larabci, wannan lanjayen da aka ɗaure Musa, ya sunan shi? Lamul amri. Ya ce ba Allah ya ce mu roƙe shi zai ansa ba, sai ya ce akwai sharaɗi. Wallahi in za mu shekara tiriliyan muna addu'a Allah ya yi mana bala'i, in ba mu cika wannan sharaɗin ba, da kukan kare da na jaki duk ɗaya muke yi. Allah ne ce falyastajibu li, na kira su akan littafi na su an samun, wal yuminu bi, su yadda kuma da ni. Yanzu ba da Ƙur'anin ma wasu musulmin ke faɗa ba? Ba da Ƙur'anin wasu musulmin suke cin mutuncin ka ba ma in ka ce ga abin da Ƙur'anin ya faɗa? Ba Ƙur'anin suke renawa suna wa kallon wulaƙanci ba? Ba Ƙur'anin na waye? A nan gurin akwai wanda zai ɗaga yatsa ya ce Ƙur'ani na babansa ne ko na uwarsa ko na kakansa? Na waye? Ba na Allah ba ne? Malamai suna haukata jahilai, suna kidahumantar da su, wai ba dama ka ce Allah ya ce, sai a ce a'a, ai Kala Kata ake yi. Kai kana da hankali kuwa? Kai ka san waye Annabi Muhammadu kuwa? Kai ka san menene Qur'ani kuwa? Kai ka san wane ne Allah kuwa? Wannan littafin a karanta shi, kai masa wannan sunan, ka yi albarka, ka gama lafiya, wallahi ƙarya kake yi. Wannan zantukan banzar, wannan zantukan banzar suke cutar da musulmi. Alaramma gashi shi dan faira, Ma'isha dan salafiya, Musa dan Tatsine, Alhaji Aminu dan izala, ni kuma musulmi zalla. Da izalar da ƙalaƙatan da tatsinan, Allah ya watse musu albarka nake cewa. To yanzu kuma ni sai ga na bata musu rai. To wannan littafin ya ce falyastajibu li, idan mun ansa kiran sallah, duk duniya ƙungiyar da ake kira ba ta da suna cikin Ƙur'ani, ba ta da rijista cikin Ƙur'ani, ba ta da rijista. Yadda PDP da APC ba za ka buɗe aya ka faɗe su ba, haka ba za ka buɗe aya ka faɗi wata ƙungiya cikin Ƙur'ani ba. Abinda Ƙur'ani yake buƙata, sunanka musulmi kawai. Amma idan ɗan izala ya faɗi gaskiya, ɗaukar ta ban mai izala, izala dama Annabi bai san da ita ba. Idan ɗan ɗariƙa ya faɗi gaskiya, ɗauki gaskiyar ka ban mai ɗariƙarsa, in an je can yayi wa Allah bayani. Irin mu mun ce duk wata ƙungiya ƙarya ce, ba ma cikinta, sunan mu musulmi kawai. In ka ji mun faɗi gaskiya, ɗauki gaskiyar. To amma an cusa mutane bala'i, wai idan ka faɗi gaskiya dukkanta sai a waiga a ce to ɗan waye, ɗan waye? Wannan ayar kuma ita 'yar wace ce? Allah ne ce idan kuna son karɓa addu'a, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshuduna. Wannan shine sharadi. Ai ba kara zuba Allah ko addu'ar sai Allah. Yanzu a sallah ba Allah yayi tsari ba? A azumi yayi tsari, a zakka yayi tsari, a haji yayi mana tsari, a aure yayi mana tsari, a addu'a ma yayi tsari. In za mu shekara miliyan muna addu'a ba mu bi tsarin ba, Allah ba zai karɓe ta ba. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in, likulli shay'in, ba iya aure da ta kawo ayat take magana ba. Likulli shay'in qadara, Allah ya sanya wa komai tsari. Kana goce wa tsarin Allah. Da Allah bari in tambaye ka, ka so sabuwar mota kar ka kawo bakanike, ga Alhaji Aminu bakanike na, ko barin ce to babur roba roba, ka kawo masa ka ce da Allah cire birkin nan, baka so kana ganin birkin nan, kuma 150 za ka riƙa tafiya.
Ba ka buƙatar birkin nan.
Saboda tsarin wa ka canza, za ka shiga bala'i. To sai Allah ya yi tsari ya ce zan karɓa addu'a, amma ku karɓi Ƙur'ani. Ku samu jahilai ana cewa Ƙur'ani, suna cewa wai ƙalaƙata ake. Akwai dabba a duniya da ya kai wannan mutumin? Aya fa aka ja maka, bari ka ji. A cikin suratul Daha ne nake jin wassalamu ala man ittaba.
Wassalamu ala man ittaba al-huda.
To abin da yasa na ce kowane gauta ja ne, sai dai in baka sa koren a rana ba. Na daji sun hana mu zama lafiya, su kashe mu, su ɗauke mu, su ɗauke matanmu, su ɗauke dukiyarmu. Dawo cikin birnin, dan Allah ka dawo cikin birnin. Akan wayar da bata fi 30,000 ba, ‘'ya'yanku ba sa so kama wuka su kashe ka su ƙwace wai. Bambanta min da waɗancan da waɗannan. Da kowane gauta ja ne. To kuma waɗannan suke yin addu'a wai Allah ya yi maganin waɗancan. A azalimi na maganin azalimi ne? To dawo kan malaman, ka kawo miliyan 1,000 Ka ce da Ma'isha da Musa da Alaramma Dogo da Alhaji Aminu, banda ni, ni a kawo min sakamakon rabon da aka yi.
Result kake jira.
Result kawai nake jira. Ka haɗa malamai 30 ka ce su raba wa almajiransu kuɗi, kaga tashi hankali. A kan su ma kun yi rigima, Alhaji Yakubu. A kan kuma da za ku raba sai an yi rigima. Idan wani ma bai san an bayar ba, ba za a ba wani ba. A'a, to ashe kowane gauta ɗin ja ne. ‘Ya'yanmu sun hana mu zama lafiya a kan waya. Ya yadda ya kashe ka kuma ya je ya bacci ya kwana lafiya. Shi yasa Qur'ani ya ce sam wannan addu'o'i irin wannan mutanen. Bari ka ji, ga wani annabi, Allah rama kan cinye ma lokaci ake ciki. Ga wani annabi, Allah da ya ce mana wassalamu ala man ittabal huda, zaman lafiya na ga waɗanda suka bi huda. Dan girman Allah kar ka kalle mu, kada kiyayya mu ta sa ka ki gaskiya. Menene huda? Alqur'ani ne? Haza hudan.
Kare kuwa.
To da ya ce zaman lafiya na ga wanda suka bi shiriya, kuma shiriyan nan ita ce Qur'ani, sai muka ce Qur'ani ta tsine ne, Qur'ani Kala Kata ne, kuma ina za mu ga zaman lafiyar? To ina za mu ga zaman lafiyar? Ɓata wa kanmu lokaci muke yi. Sai mun yi sharaɗin da Allah ya ce sannan addu'a mu ta karɓu.
Lallai.
Ai ko wani bawan Allah na ji kwana biyu nan yana cewa addu'a ba ta karɓuwa. Yes, muna tare da kai wallahi, wallahi dole ne. Wala takunu kallazina nasullah, kar ku zama kamar wanda suka watsar da Allah. Ai gashi nan kowa ya fi Allah sanin daidai, ya fi Ƙur'ani fahimta, ya fi Ƙur'ani gane daidai. Wani duk tsawon lokacin sama a rayuwa ba zai iya fassara ma aya 10 ba. To bari mu tafi wani. Akwai annabi Nuhu. Kazzabar qablahum qaumu Nuhin.
كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم.
Nake ne baba. Kazzabar qablahum qaumu Nuhin fakazzabu abdana wa qalu majnunun wasdudir fada'a rabbahu anni magalubun fantasir fafatahna abwaaba samai bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Ita nake nema, ta yi daidai alarama?
Ya yi daidai.
Yau ka mu kasawa muka iya, kasa dankali muka iya, haka take ko?
Haka ne.
Dan Allah ku dura wannan annabin. Duk duniya ba annabin da ya sha wahalar wa'azi irin Annabi Nuhu. Amma ya faɗa sun zage shi, sun ce mahaukaci, sun ce boka, sun ce wace tsiya, sun zage shi. Kazzabar qablahum qaumu Nuhin, mutanen Nuhu sun karyata.
Kazzabu abda.
Fakazzabu abdana, Allah ya ce tabbas mun sa hannu sun karyata bawanmu. Amma me ya ce? Dan Allah ku saurari ayan. Wa qalu, suka ce majanunu, wannan mahaukacin wa zai saurarai? Me ya ja? Ba ayar Allah ya ja suka ce mai mahaukaci ba?
Ayar Allah ya
Jahilan ku ne ba aya zaka ja su ce Kala Kata ba saboda dabbanci.
Haka.
Kuma waɗannan mutanen masu yi wa Ƙur'ani wulaƙanci su suke so Allah ya musu maganin yan kidnapping. Billahi lazi ɓata lokaci kuke. Kafin ɗan kidnapping ya wulaƙanta Ƙur'ani ya ce Kala Kato, mai sallar ƙarya, mai salatin ƙarya ya gaya Ƙur'ani wannan wulaƙancin. To yau ga Annabi Nuhu, wasdujir, haka yake, suka razanar da shi. Ka san aka yi ma barazana to rayuwarka na cikin haɗari.
Barazana tana da harshen damo.
Wannan Salihu ne, la illam tantahi ko? Wannan Salihu ne, ina zuwa kansa.
Shi ma Nuhu sun gaya.
Shi ma Nuhu sun gaya ma yashe ko? To nan ba wannan gurin ba ne. Da suka tsawatar da shi, suka razana shi, fada a rabbahu. Ku lura da usulubin Qur'ani. A lokacin ya taro almajiransa ya ce ku zo mu addu'a. Shi kadai yayi fada a lamirin nashi ne, rabbahu lamirin shi kadai yayi.
Kaɗai ne.
Sai ya kira ubangijinsa ya ce a nima galubin Allah, na yi iyawata amma an rinjaye ni, ba abin da zan yanzu. Ku duba fa'un, sai aka ce me?
Fantasir.
Ya ce sai taimakonka kawai nake jira, ni na yi nawa. Amma ku duba gaba, bai zo da fa'un ba.
Fafatahna.
Fafata hana, Allah ya ce to nan take muka buɗe ƙofar sama da wani irin ruwa mai kwarara.
Abwaaba sama'i. Bima'in
Wa fajjarnal arda, muka ce ƙasa buɗe ki zubo da naki. Ga su Alhaji Yaquba da su Ma'isha kuma suna kan ƙasar. Abinda nake so mu gane anan, me yasa nan take Allah ya karɓa addu'a Annabi Nuhu? Ba nan ma karatu yake, Alhaji dan Karambani. Inda magana take, Annabi Nuhu yana wulaƙanta littafin Allah.
Annabi Nuhu yana ƙarya? Annabi Nuhu yana zina? Annabi Nuhu yana sata? Annabi Nuhu yana ƙwacen waya ne? Annabi Nuhu yana kashe rai? Annabi Nuhu yana luwaɗi ne? Annabi Nuhu yana maɗigo da matan? Duka baya yi. Sharaɗin da Allah zai karɓi addu'a mu, sai mun daina wannan aikin. A cikin abin da na lissafo, watakila unguwarku ba wanda ba a yi wannan abu. Kuma su fito ma midiya, tun da an samu ci gaba, ta yi talla, ba ta kunyan uwarta, ba ta kunyan ubanta, ba ta kunyan wanta, ba ta kunyan 'yan unguwa. Haka za ta fito ta yi tsirara tsirara, ta yi ashar, ta yi baɗala. Da an duba ce wannan yarinya kamar na santa, sai a ce 'yan gidan Maisha ce. Babanta na masallaci yana zikiri, ita kuma tana midiya tana iskanci. Idan an kama wasu mutanen garin kidnapper sun kai daji, a ce a zuwa addu'a. Amma kuna nan, sinadarin karɓar addu'ar kuma wanda zai hana kullum sai mun yi, sai mun yi zina, sai mun yi sata, sai mun yi ƙarya, sai mun ci amana, sai mun yi munafici, sai mun yi ƙwacen waya, sai an yi maɗigo, mace a cikin gida ta yi munafici, ta saci kayan cefane, ta yi waye. Wannan al'umma suke so Allah ya tausaya musu. Annabi Nuhu haka yayi. Shi yasa addu'a ba za ta karɓu ba sai wannan sharaɗin ya cika. Ku duba Annabi Musa, lokacin da Fir'auna zalunci jiya, zalunci yau, zalunci da rana, ya ce ne?
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا، ربنا ليضلوا عن سبيلك، ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Annabi kun san Annabi Musa ya fuskanci bala'i na ɗan kidnapping. Akwai ɗan kidnapping ɗin da ya fi Fir'auna? Shi wancan sai ka je daji ka bar gari zai tare ka, haka yake? Fir'auna 'yan sanda za su turo gida a fitar da 'ya'yanka yanka. Uban 'yan kidnapping kenan, ko ba haka ba ne Maisha? Ai mu gani muke yanzu aka fara kidnapping ɗin, ai wannan namu na matsorata ne. Annabi Musa da ka ce ka yarda da shi, za a zo gidanka a fito da 'ya'yan, hukuma ce kuma ba je kana yi ka ba.
Hukumance.
Da Annabi Musa ya ga bala'i yayi bala'i, me yayi? Shi ma yayi addu'ar, amma lura ba irin tamu ba. Ya ce rabbana damis ala am rabbana innaka ataita fir'auna.
Wa mala'ahu.
Ya ce Allah kai ka baiwa Fir'auna wa mala'ahu da 'yan majalisarsa zinatan, haka yake, fil hayatid duniya zinatan wa amwalan, yawa kai ka ba su kayan kawa. To mu fa yanzu mai zagin Qur'ani ya ce Kala Kato, a tabarmar leda ma wani yake kwana, ko arzikin katifa bai da ita, arzikin katifa. Amma nan Musa ya ce Allah kai ka ba su kayan kawa kuma wa amwalan da kuɗi ƙasa. Amma me yake faruwa a rayuwar duniya? Rabbana, ya Ubangiji, ka san liyudillu an sabilik, za su ci gaba da batarwa, bacewa akan hanyar Allah. Sai ce alfarma nake so kai min Allah, ta'addancin nan ya kai ƙarshe. Rabbana damis ala amwalihim, eh?
Iya, haka yake.
Allah ka shafe dukiyar da take sa su suna wannan ɓannar. Wa shudud ala qulubihim, ka tsananta wa zuciyarsu rashin natsuwa. Fala yuminu, kar ma su yadda su ci banza a duniya. Wallahi an gama. Fir'auna dai aje a ce ga Fir'auna aljanna, ga Alaramma maja baki makwabcinsa, tsakanin da Allah ya kusa gamawa da mu. Ka lura addu'ar fa, fala yuminuna ba haka ta ce ba.
A fala yu'minu.
Ba la annafiya ba ce, la annahiya ce. Kada ma su yadda. Ai in ya yadda ma, ai mu an ci da mu hatta Har sai ya ga azaba ta bala'i ko zai yadda.
Yarawul azaba lalim.
Da ya ga azabar ba ya yadda ba.
Ya yadda.
Ka duba Qur'ani fa, addu'ar aka ansa. Kun ga wani sirri a wannan gabar? Idan mutum yana zaluntar ka, ya nema barazana, ya hana ka zama lafiya ba gaira ba dalili, kai ma fa kana da yancin ka ce Allah ka sa ya mutu a haka. A kware ku Alhaji, ga Kai mun ƙazafi, kai mun ƙarya, kai mun sharri, ka ci amana ta, kuma je aljanna ce gani ga ka. Ai sai dai Allah ya hukunta saboda da zan iya. Ku lura da ayan nan, Musa ya nemi alfarma Allah, wannan dai a ce muna gida ɗaya da shi, Allah kai mun alfarma.
Kuma an masa wannan.
Ya ce kar ya yadda sai ya ga azaba, ba sai da ya ga azabar ba zai hallaka. Ya ce la ilaha illallazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina.
Haka ya ce.
Wato shahadar da ba za ta yi aiki ba. To me yasa aka karɓi addu'ar Annabi Musa? Karatun guda ɗaya ne, da Annabi Musa da mutanensa ba mashaya ba ne, ba mazinata ba ne, ba ɓarayi ba ne, ba 'yan iskan gari ba ne, ba 'yan maɗigo ba ne, ba masu luwaɗi ba ne. Duka wannan aikin muna yi kuma muna so Allah ya karɓa addu'a mu. Wallahi ƙarya ne. Kuma wallahi ba sai na rantse maka ba, tun lokacin mai gaskiya wasu wanda talauci ya ɗaura auren zobe da su suke cewa da ya hau sun fita daga talauci, ya hau ya sauka, har yanzu talaucin na nan.
Ba su fita ba, sai dai ƙaruwa.
Kidnapping ɗin har ya sauka ya ba, wato ta tsaya.
Ƙaruwa ma ta yi.
Ba kwa irin addu'ar taku da kuka saba, ka yi addu'a ka je kasuwa, kayan da yake expire ne ka sayar da shi a mai kyau, kuma ka zo ka ce a yi addu'a a zalimi, kai waye? Saboda haka sai mun bi tsarin duk annabi addu'a ɗaya yake yi, Allah ce mun karɓa. Maisha ya haƙuri, saura minti 1 goma. Ga kuma sharaɗin da zai sa Allah ya karɓi addu'ar mu. Annabi Nuhu da yayi wa'azin, yayi wa'azin, sai ya ce fa qultu astaghfiru.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Kaji wani, dan Allah ku lura da gurin nan. Wannan ruwa ne kai da za ka kawo Maltina Alaji, arzikinka kenan, Allah tsaye da kai haka. Wace ka jama?
قلت استغفروا.
Fa qultu astaghfiru. Annabi Nuhu ya ce na gaya wa jama'a ta ku nemi gafara, ku yi istighfari. Dan Allah mu da aka samu barayi a cikinmu, da aka samu 'yan giya, 'yan shaye-shaye, maciya amana, masu luwaɗi, masu maɗigo, masu sai da expire, masu tsafi, dan Allah muna istighfarin? Duk majalisar da aka zauna fa, in dai ta kai mutum 20, ta iya yiwa da munafiki da maciyin amana da makaryaci da mazinaci. Ai wannan bala'i na Najeriya sai addu'a, addu'a, addu'a ma yake cewa mana. Ko yayi ma, in dai wannan halin gare, wallahi ba za a karɓa ba. Shi yasa kowane gauta ja ne. Mu da muke cikin garin a zaune da wanda suke damun mu a daji suna kidnapping, ɓannan mu da tasu kowa da irin tasa. Su addu'a su ta ƙi karɓuwa, mu ma tamu ta ƙi karɓuwa. Saboda me? Kowane gauta ja ne. Yanzu ma kuna jin akwai littafin da ake wulakanci irin Ƙur'ani? Kuma mai Ƙur'anin ne fa zai karɓi addu'ar, mai Ƙur'anin ne zai karɓi addu'ar. To ku duba Annabi Nuhu ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum, na ce ku nemi yafiyar mahaliccinku, innahu kana gaffara, shi mai yafewa ne, yursilis sama'a, da za ku yi haka Allah zai sako muku ruwa inda ma ba a taɓa sanin fari a Najeriya ba. Bara wajen Taraban nan ba an yi wanda ba a taɓa yin irinsa ba. Ba za ku tambayi kanku ba?
Wajen kwana 40 ɗan kari.
Duk wanda ya noma a Taraba bara, mutum 10, mutum takwas asara yi. Wanda 100% kana da zaton in dai ka je Taraba ka yi noma, kamar ka ɗiba ne kawai. Sai Allah ya ce da za ku yi istighfari, yursilu sama alaikum midraran wa me wa yamdidukum bi amwalin. Ba talauci ne dame mu ba, ya yalwace ku da dukiya, wa banina, da 'ya'yan arziki. Ai yanzu 'ya'yan ga su nan illa masha Allahu. In ma kana so ka gansu, ka fito ranar takuta da matar Dogo da 'yar Ma'isha da ƙanwa Alhaji Aminu da yayan Musa da kaka Alhaji Yakubu, duk ga su nan da samari zabga-zabga a kan titi, wai matan musulmi, 'ya'yan musulmi. Don girman Allah ka auna, akwai wani annabi da ya rayuwa matan sahabbansa su fito, samari zaune gari banza su fito, yakka na goga saurayi, uwarka na goga saurayi, matarka na goga saurayi, ku hana al'umma wucewa a titi. In ka tambaye su me kuke yi, ba su san abin da suke yi ba. Za ta je, ba dai ta zo Kano ba, ina nan ina Alƙaleri za ta je. Ai idan ka kalli waɗannan 'ya'yan bamu da su.
Sai aya ta ce zai wadata ku da dukiya, wal banina, da 'ya'yan arziki. Ɗan da zai zo ya tada hankalinka, ya tada hankalin uwarsa, ya tada hankalin ubansa. Ubansa bai isa ya kwana ƙofar gida da waya ba. A Najeriya mutum ya ba 'yan kidnapping ɗansa, ya ba da uwarsa, ya ba da ubansa, ya ba da ƙanansa, ya kashe uwarsa, ya kashe ubansa, ya kashe ƙanansa. Da an tambaye aka ce ya sunanka, sai ya ce Muhammadu Dogo. Me addinin ka? Musulunci. Ina ne garinku? Haɗeja. Dan girman Allah, full address. Wallahi, whoever forget Allah, Allah will forget you. Whoever forgot Allah, Allah will forget you. Wallahi, duk wanda ya bar Allah, Allah zai bar shi. Mun bar Allah, Allah ya ba mu da dabara mu, kuma wallahi ba mu da mafita. Mafita, ka tuba in tuba, kar mu maimaita, mu zo mu riƙe Qur'ani, mu mutunta Qur'ani. Aya ƙarshe, alaramma. A duniya addu'ar lalatattu ba ta karɓuwa, a lahira nan ma ba za ta karɓu ba. Haka Allah ya ce ko? Ai su Ma'isha ga su a wuta za su kira mai gadi. Ya suka ce?
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون.
Wannan bayanin addu'ar da sharaɗinta za mu yi awa 4 muna yi.
Gaskiya.
To amma lokaci yanzu ka ji a lahira idan bala'i ya bala'i, Ma'isha ya gasu ya ƙandare, za su yi group su zo, fanadau ya Maliku, su nemi alfarma, ya Maliku, dalilin roƙon nan da muke maka, liyaqdi alaina rabbuka. Mu ba magana a koma da mu gobura muke ba, ya kawo ƙarshen rayuwarmu, ya karɓa ran.
Dan ya fita.
Mutuwa kawai, ai ba ya buƙata ya dawo gobura ya sake rayuwa. Shi kawai yadda ya mutun nan ya manta aka sake tada shi, to a mai da shi haka. Maliku ya kalli Dogo ya ce inna kun maki suna, ya ce ina shaida muku masu dawwama ne ana. Ya ce laifin laƙad ji ina kun bil haƙi, mun je muku da Alƙur'ani, walakin na me?
Akasarakum lil haqqi.
Mafi yawancin ku lil haqqi, game da Alƙur'ani, karihuna, kun tsana Alƙur'ani. A wani gurin cikin musulmi yadda aka tsana Alƙur'ani, ko cikin Kirista ba a tsana Ƙur'ani haka. Kuma babban ɓacin ran, idan ka ɗaga nauyin mutum ka ce da Allah zo mu zauna in fassara aya ɗaya ka fassara ɗaya, mai minti 30 mu gano bakin zaren. Ni to ni ban yi karatu ba, amma ko malam babba na unguwarmu dai ya ce ba ku ƙauna Annabi.
Shikenan fa.
To saboda Allah, kai malam ƙarami ya za ka yi da shi? Kwarai da gaske, duk lokacin nan da na tsaro ɗazuwan da Allah ya bamu, idan Allah ya baka awa ɗaya, abin da yake buƙata a awa ɗayan nan kai masa na ibada, wallahi bai fi minti 5 ba. Ya kamar kai ma an kawo kurkura kalaji kai kudu ƙasa a Inyamuran na, sai abin da Allah ya yi.
Ya tafi tudun wada sai
Ai sai abin da Allah ya yi. Addu'a ba ta karɓuwa sai an karɓa Alƙur'ani an aikata. Wannan haka yake. Kuma me yasa Allah yake wa maguzawa uzuri irin su China? Zaka je ka wannan iskancin kidnapping, ai ba su ma san Allah ba, ba su san annabin ba. Kuma Allah wa ma rabbuka bi zallamin lil abidi, Allah ba zai zalunci bayi ba. Ba su san Allah ba, ba su san annabin ba, sai ran da suka san. Ai mu Kano muna tutiyar mun san Allah, mun san annabi, mu masoya annabi ne. Kana taba annabi za mu kashe ka. Amma su suka fi kowa taba Alqur'ani da wulaƙanta Qur'ani. Wanda bai isa ba, wanda karansa bai kai tsaiko ba, wanda bai taba sanin me ke cikin Qur'anin ba, wulakanci da harara yake Qur'ani. To ku jira, mun sawo an sayar mana, in dai bala'i ne wallahi, kuma ba ranar da kuma ciniki zai warware, sai mun mutunta Qur'ani. In yayi zafi, Allah ya baku haƙuri. Wannan yara da suka yi karatu, muna fata suka yi sauka, Allah kar ya sa su cikin wanda za su yi faɗa da Alƙur'ani. ‘Ya'yanmu da muka haifa, muna fata Allah kai mana alfarma, yadda muke so su fahimci Ƙur'ani su zauna lafiya a duniya. Yanzu da Allah, mabiyin Ƙur'ani, duk kwacen wayan nan da ake, ka taɓa ganin mabiyin Ƙur'ani ya biyo zuga a ce wannan ɗan gidan Ma'isha ne ya farka wani wuƙa ya ƙwato waya ɗaya? To ku kaddara da Allah ya jarbi 'ya'yanmu, ka san ba mu muka sa su ba ko? To da bala'in kuma ya kuke ji?
Kuskure in kai ga maƙiyin Qur'ani can a waɗannan ko ba sai ka gansu ba, amma maƙocinka sai ga yarsa na zina, matarsa na zina, yana sata, ɗansa na sata, amma shi A ba za a tsangwame ba.
Ba za a tsangwame.
Kai ma abin da ya sa Qur'ani ka ce.
Ikon Allah.
To Allah mun tuba. Duk yadda al'umma suka lalace, Allah ka tsai da zuciyar mu. Qur'ani da duniya da lahira yayi mana. Kuma albishirin ku jama'a, wa mana araba an zikiri fa inna lahu wallahi ma'ishatan bankan wa nahshuruhu, hada da zuwa ai Allah ne mai bana shakka, because there is no doubt in the holy Quran, we believe, ai ba ma shakka. Yace duk al'ummar da suka bijirewa Qur'ani suna da kuntatacciyar rayuwa. Yanzu Allah ba kuntatacciyar rayuwa muke ba? Yanzu a wani lungun ko in lungu ne, duk inda haka 10 ta yi to da rana ma mu ƙarfe 11 a unguwarmu da sallan nan, a ƙofar gate ɗin gidana, Allah ya sa ina gida, da gurin za a yadda gawan mutum a farka mai ciki. Jikin gate ɗin na ji ana, "Wallahi ai tun da ka yi mun haka ka gani." Na ce a'a, a nan a nan. Ina fitowa na ga falle da wuka ya yi mai haka a ciki. Wallahi tallahi ya yi tsalle. Ina fitowa na riƙe mai wuka, na ce, "Me yasa kuke mana haka unguwa?" Dan Bahaushiya, dan musulmi, uwarsa musulma, kana kiran Annabi zai ce sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimakan da ƙyar na ture su suka ba wuka ya fa kawo wa cikin wancan ya tsalle. Wallahi da ya farke mun shi a gida bani da bala'i. Kuma wallahi da an kama ni za a ce to ai ana wa'azi ne ma aka kashe shi a gurin. Ah. Saboda haka wallahi wannan haihuwar da muke ga sunan mun zuba kamar tururuwa, kamar gina. To Allah ya shirya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah.